Duk mutum mai imani dole hankalinsa zai tashi idan ya ga an ce ga wasu malamai mabiya addinin musulunci, kowannensu yana da littattafai da yake sawa ya karantar da almajirai, kowannensu yana da mambarin juma'a wanda yake hawa ya tara ɗaruruwan mutane musu huɗuba, kowannensu ana kallon sa a matsayin makusancin Allah wanda ya cancanci a wajensa a ce malam roƙa mana Allah, kuma Allah ɗin ya amsa. Amma kuma suka bige da cin mutuncin juna da zagin juna tare da bankaɗo asirin juna. Dole hankali ya tashi. Balma zuciyar da take cike da imani tana iya shiga cikin wani yanayi da zai bayi ga idaniya ta kwarnyar da hawaye. Za a iya waye gari mutum saboda irin waɗannan fitintunin bakin ciki ma ya kashe shi, haɗe zuciya ya mutu. Saboda sharri ne wanda bai kamata mu kalle shi a matsayin abu mai sauƙi ba. Sharri ne da yake barazana ga addinin mu gaba ɗaya. Domin matuƙar tsakanin malaman addini babu jituwa, ko da suna kan fahimta ɗaya, wasu manufofi na saɓaninsu na duniya zai yi tasiri ya bayyana a cikin karatuttukansu da kan mambarinsu, ta yadda gama garin mutane waɗanda suke sauraron su ce musu ga abin da Allah ke so, ga abin da baya so, suke jin irin waɗancan kalaman daga wajensu, hakan zai haifar da ɓanna mai yawa. Daga cikin ɓannar da ka iya biyo baya, mabiyansu za su iya ɗaukar waɗannan miyagun ɗabi'un su tafi su ma su riƙawa waɗanda suka saɓani da su irin waɗannan miyagun kalamai da irin wannan bankaɗe-bankaɗe. Abu na biyu, hakan zai iya bayuwa ga ƙulla gaba tsakanin mabiyan wannan malamin da wancan malamin. Abu na uku, hakan na iya bayuwa ga waɗannan ɗaliban su rena malamansu, domin duk lokacin da ɗalibi ya fiye jin kalamai na suka da ɓatanci ga wani, za a iya waye gari ya riƙa ganin malamansa a matsayin ba mai haƙuri ba ko wani abu makamancin haka. Abu na huɗu, zai bayi ga maƙiya su riƙa yi wa malaman addini dariya. Domin akwai wasu maƙiya a gefe, haɗin kan malaman addinin musulunci ba zai taɓa yi musu daɗi ba, domin sun san matuƙar kan malamai ya haɗu, kan al'umma ya haɗu. Matuƙar kan al'umma ya haɗu, addini zai zauna da ƙafarsa kuma zai yi ci gaban da Allah kaɗai ya san iyakarsa, ci gaban da maƙiya ba za su iya tumɓuke shi ba. Wala Allah wannan yana ɗaya daga cikin sirrukan da suka sa maƙiya addinin musulunci kullum ke ƙara ƙirƙiro abubuwan da za su ƙara raba kan al'ummar musulmai, suke ƙara ƙirƙiro bidiyoyi domin malamai su zama maƙiyan juna, su riƙa kafirta juna tare da jifan juna da miyagun kalamai. Inda a ce al'ummar musulmai tun farko, tun da manzon Allah ya bar duniya, ba a samar da wasu mutane da suke ƙirƙiro wani abu su shigo da shi cikin addini ba, wataƙila da al'ummar musulmai kalma ɗaya ne, suna addini iri ɗaya irin wanda aka yi a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. To daga nan za mu gane cewa sunna ita ce take haɗa kan mutane, bid'a ita ce take raba kan mutane. A gefe ɗaya, bid'a tana da ƙawa. Mecece ƙawar bid'a? Shine son zuciya. Ko da mutum baya aikata bid'a, amma son zuciya yana iya fartarsa, yana iya jansa ya riƙa suka tare da yin abin da zai yi janyo ɓanna a cikin musulmai ga wani malami saboda wata manufa tashi ta duniya. A taƙaice dai, saɓani tsakanin malamai, biyewa ɓacin rai da son zuciya abu ne da bai kyautu a ce malamai sun buɗe abin yana yawo a social media ba. Wannan shine abin da wasu daga cikin malamai suka hango, suka fito suka fara nasiha akan mambari tare da jan hankalin malamai a wajajen karatuttuka akan su kiyaye wannan sabanin nasu yayi tasiri cikin karatunsu ko a huɗubar su, wanda hakan zai iya buɗe ƙofar sharrin da Allah kaɗai ya san iyakarta. Ɗaya daga cikin malaman jamhuriyar Nijar, yayin da yake gabatar da karatu, yayi kira ga malaman Najeriya da su haɗa kai su kiyaye irin wannan jefe-jefe a tsakaninsu.
Malamai na Najeriya, don suna bin mu suna jin mu. Nasiha da muke da ita cewa da farko su ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sa su jagororin addini, balle a ɓangaren duk wani mai jin Hausa jigo dai hanyar da'awa tana Najeriya, su ma Allah godiya kan haka. Nasihar mu game da duk masu hori a ji, game da manya, duk mai hori a ji, ya kamata wata matsala ba ƙarama ba tana hutowa daga can kuma tana damun mabiya, balle mabiya sunna. Masalar malami balle almajirai matasa, mutum zai tashi hau mimbari na juma'a ya rinka kacattakal wani malami cikin malaman kuma sunna da kama suna da komi, za ka ce a ƙofar gida yake ko a wani wuri yake daban inda ba masallaci ba. Wannan shi ma can wani ɓangare malamin wancan malamin shi ma ya hau mimbari, mimbarin ya koma kamar mimbarin dandalin raddi kurin. Gaskiya abin iya damun mabiya, daga da'awa abin zai koma gaskiya matsala ta bata da'awar. Muna fatar ɗan uwan abin da malamin da ka san shi sarai, zaka je ce malam wani ko abokina ne ko kazakina ne ma, kana ɗaya mai waya ka je har gidan shi Ka mai nasiha in nasiha in laifi yayi, kana ai mai waya, kana mai komi, amma kurin ka hau mimbari a yada su, kuma almajirai mabiya a haɗa social media a yada malam wane, malam wane, kama sunan malamin ya katantane shi. Wani lokaci ma ya kawo a cewa ko makareci ne ko ɗan damwara ne, iri-iri ba wani ƙoro. Ka sa abin wannan ya muni. Muna fata masu faɗi a ji gaskiya za su ƙwarƙwarin zama a ja hankalin waɗannan masu wannan aikin da fatar haɗa kan al'umma, balle a yanzu dama abin akwai shi kaɗan-kaɗan tunkarar siyasa, zaɓe da ya zo abin ya ƙara muni. Da ƙasan wutar 'yan siyasa na hura wutar. Muna fatar manya za su yi magana a yi ƙoƙarin riƙe hannun ko nasiha game da masu wannan aiki na raddi aibanta mutum. Ka ji malami sananne shahararre wanda ya jima iya masu na hidima, can wani iyawa ma almajiri shi a da ya mun ya kaca ta shi. Gaskiya muna fatan Allah ka maganin wani abu. Muna fata za su yi magana, manyan su yi magana kuma a yi ƙoƙarin riƙe hannun waɗannan matasa. Allah taimake mu.
Waɗannan kalmomi na malam tsagwaron gaskiya ce wacce daga kinta sai bata. Da wannan muke nasiha ga 'yan uwa malamai masu da'awa da ɗaliban ilimi akan aji tsoron Allah subhanahu wataala, a danna zuciya, a ci gaba da kyautatawa juna zato tare da faɗawa al'umma abin da zai musu amfani. Shi ma Malam Adam Abdallah, ɗaya daga cikin matasan malamai na jihar Kano, yayin da yake gabatar da huɗu
Ya ja hankalin al'umma akan darajar malamai da matsayinsu, cewa aikin malamai ne idan aka samu wani shaidanin mutum da ya zo yake da'awar malanta, yake yaɗa sharri a cikin al'umma, yake haifar da shubuha, malamai ne ke daren mikiya akan wannan mutumin, su karya ƙashin bayan tasirinsa cikin al'umma, su tona asirinsa, su bayyana ɓannar da shubuharsa ke yi a cikin mutane domin su tsiratar da al'umma daga halaka. Wannan shine aikin malamai. Amma malamai su koma cin mutuncin junansu tare da cewa dukkansu ahalin gyara ne da kirki, kowannensu ana masa kallon salihin bawa, ba shi da wani aibu ta fuskar aƙida, amma kuma su shagaltu wajen taɓa junansu tare da binciko aibin junansu game da wani abu na duniya. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne malamai su tafi a.
Mutanen da yau ake so a samu a cikin al'umma, wanda za su kalli malamai a mazaunin bayin Allah masu daraja, masu kima, wanda suke kan kujerar annabi, wanda Allah ya fifita su da matsayi na ilimi. Amma a cikin mutane da yawa akwai wanda in ka ajiye masa malami, ka ajiye masa wanda yake da wadata, to zai iya cin mutuncin malamin kuma ya je ya kaskantar da kansa a gaban mai wadata. Idan ya ga mai wadata, jikinsa har rawar ɗari yake, duk abin da ya umarce shi zai je. Amma in malami ne, zai iya zaginsa, zai iya aibata shi, zai iya yakarsa, zai iya fada da shi, zai iya ci mai mutunci, saboda an gina zuciyarsa akan duniya, baya damuwa da abin da ya shafi lahirarsa. To wannan su ne mutane mafiya sharri a cikin al'umma. Ya ƴan uwa, malamai ana gane su ne ta hanyar iliminsu da kafuwar ƙafafuwansu akan ilimi, da kuma irin yadda suke yaƙar shubuha idan ta shigo cikin addini, ta yadda za su yaye wa mutane abin da yake na shubuha, abin da za su yaye wa mutane na abin da yake na rikita-rikita. Kaga ai a cikin al'ummar mu ba wai aka samu wanda Elizabeth ta rasu ba yake cewa Allah ya ji kan mamanmu, Allah ya mata rahama, Allah ya kai ta aljanna. Wai mamansu ce Elizabeth, Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. To in ba malamai ba, ba wanda za su zo su nuna masa ya kuskure, wannan abun jahilci yake. Wai akwai wanda fa yake da'awar malinta, ya zo malami ne bo yana da'awar malinta, don ke wannan muta'allimi ne, ba malami ba ne ba. Ya fito yana cewa ai ita Elizabeth ma tana cikin ahalul fatarati. Ta ji wacce muka rayu da ita a nan, annabi ya bayyana, ya yi da'awa, an yi Qur'ani, an saukar da Qur'ani, an fassara Qur'ani, an yi karatu, wai amma ya kalli Elizabeth, wai malami ne, wai ya ce wai tana cikin ahalul fatarati. Ko me ya fahimta da fatara? Oho. Ko menene ma'anar fatara din? Oho. A nasa mahangar dakikanci kawai da jahilci, da an shiga rigar malinta ko ba tare da an san me ake nufi da malinta ba. To irin wannan shubuhar malamai ne za su zo su cire mutane gubatta da dattinta a cikin al'umma, su ajiye mutane akan manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma yana tsamfare da mazhabarsa kaza, ba gudu ba ja da baya. Wani lokacin malamai akan mazhaba babu irin rikicin da ba su yi ba, wanda yake karanta littafi ya san wannan. Akwai malamin da duk sanda ya samu wata gaba zai magana akan Malik sai ya ce jahili ne, kuma kawai yana girmama mazhabarsa ne. Wannan shine Malikun naku da kuke gani, ashe ma jahili ne, bai iya ma fahimtar matsala kaza ba.
To a karan ne ba a sauraron su, ba ka biyewa. Rigima ce akan mazhaba, ba rigima ba ce akan Allah da manzansa. Rigima ce akan mazhaba. Auli hasadin, ko ya bayyana a gare ka wannan rigimar da ake dan hasadar wata ni'ima ce. Shine Allah ya wani kaza, ya wani kaza, ya wani kaza, ko Allah bai wani kaza ba, bai wani kaza ba, ko wane yaya yafi yawan mutane, ko yaya ake sauraron wane, ba a sauraron wane, ko kuma yaya karatun malam wane ya tafi tafiya a social media. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan wa'azi ne nake isar da shi zuwa ga kakkab malaman da suke raye a yanzu, su shiga hankalinsu akan social media. Wallahi za ta rusa musu ladansu a wajen Allah. Malami yana nan yana lura da social media, social media, social media na wani ta bata aiki, barin karo kayan aiki, in karo ya za a yi in dannewa ne. Wai malami ba zai iya cewa kar a sa karatun malam wani a gidan rediyo. Malami ba zai iya cewa kar a sa karatun malam wani a gidan rediyo. A ɗauko kara suna tsoho, duk da dai bana ban yi tafsiri ba, na tafi umara, to bana dai a ɗauko tsohon a ƙara maimaita mutane, dan me za a sa karatunsa? Ko malami sukutun da guda ya kira ɗaliban malam wani ba, sai ya ce to ai kun ji inda ya kuskure a kaza, nan fa yayi kuskure, yayi kuskure, yayi kuskure, wani malam yayi kuskure a kaza. Ko ka samu mai da'awa ya ce ai ɗan uwansa mai da'awa ma bai ma fahimci nususu ba, ma bai je ya gyara masa ba, amma yana yaɗa mutane wai a gano rauninsa. Ko kaga wai malami ne zai saurari karatun wane, wai yana neman batan wasali. Ina aka samu wau, an ɗauke wau, sai ce shegen na samo shi ya bai sa wau ba, akwai wau, akwai wau, ku zo ku gani. Sai in a Qur'ani ne sai ya buɗe wa ɗalibai, kun gani ya cire wau. Duk wannan fitina ce ta hassada, ba kuma ɗabi'a ba ce mai kyau. Babban abin da manzon Allah ya fice da shi shine zuciyarsa, kyawun zuciya. Tare da matsayin annabi zai ce Abubakar je kai sallah. Tare da matsayin manzon Allah zai ce in biki same ni ba je ki Abubakar ya baki fatawa. Yaushe? Ai akwai malamai na da idan ka zo kai musu wata fatawa sai ya ce a'a, wannan fannin fannin wane ne a cikin malamai, je ka sai ya fi kyautata maka bayani sama da ni. Tare da shi din ba zai iya bayani a fahimta, amma sai ya maida abin zuwa ga inda ya fi cancanta. Amma yau wannan rayuwar muna nema mu sauya ta da kanmu. Allah ya yi wa sunna kowace iriyar ɗaukaka, ya yi mata kowace irin gata, daga manyan malaman su har tsaka-tsakiya har ƙanana har ƴan kuci ba mu. Wasu bayin Allah ne da Allah ya musu baiwar isar da saƙon addinin Allah. Amma wannan hanyar da aka ɗauko, malam wane ya ci mutuncin malam wane, shi ma na shegari wani ya zo ya ci mutuncinsa, ko almajirin wane ya zo ya hudo ya zagi malam wane. Wallahi hanya ce da muka ɗauko za mu rusa kanmu, mu wulaƙanta kanmu. Kuma muna haifar da shamatatil a'ada, dariyar makiya. Yanzu wanda ba Ahlus sunna ba suna nan suna ɗiban karatuttukan suna kafa hujja da su. Wani ya ce kaga matsiyata ko gashi nan suna tona kansa asiri. Wani ya ce yawwa dama mun gaya muku ku yadda ba, to gashi nan. Wani ya ce dama da awar an gina ta ne akan duniya, gashi nan. Ko da zana ji wani malami yana ta ƙoƙari so yake sai ya wanke kansa akan zargin da aka yi musu na son duniya. Ban ce kayi ba daidai ba, Allah ya saka ma da alkhairi, amma ka wahalar da kanka a gurina. Domin Allah kullum shi yake fito da gaskiyar mai gaskiya. Lokacin da mutum ya yi rashin hankali, ai ba koyaushe za ka kalli wanda ya yi rashin hankali ba. Mutum ya yi rashin hankali kuma ka bashi lokaci? Idan dan Allah yake nema, ina nasihar da ya maka a rubuce? Ya taba takowa ya same ka kai da shi. Imam Shafi ya ce wanda ya wa ɗan uwansa nasiha shi da shi, to ya taimake shi akan ya gyara. Ya ce amma in kai masa nasiha a bainan nas, ya ce wannan shaidan ka taimaka a kansa. Wannan ba tsari aka ɗauko ba, hanya muka ɗauko da za mu zubar da ƙimar da'awar, mu zubar da ƙimar addinin, mu kunyata kanmu da kanmu.
To Allah ya saka waɗannan malamai da suka yi wannan nasiha da dubin alkhairi. To amma daga ɓangare na abin da nake faɗi shine, na ɗaya, waɗannan nasihohi da malamai suka yi sun riga sun wadatar ga yin nasiha ga malamanmu. Dan Allah muna kira ga malamanmu da su ƙara haƙuri, su kautar da harsunan su daga faɗin aibin junansu ko suka junansu a wajen karatunsu ko a kan mambaransu. Su shagaltu da yin martanin da ya shafi aƙida ko wasu abubuwa makamantan haka.
Amma yin martani ga musulmi dan uwanka ko wani malami wanda kuke kan aƙida ɗaya, kuke kan fahimta ɗaya, cikin wani abu can da bai shafi saɓanin ku na addini ba, ina ganin zai buɗe ƙofar sharrin da Allah kaɗai ya san ina wannan matsalar za ta tsaya. Ba laifi malami wa wani malami martani da ya shafi aƙida ko ta fahimta ta ilimi, wanda shine asalin abin da aka sani. Da haka abin da malamai suka faɗi kamar da na faɗa ya riga ya wadatar. Kuma kafin a faɗi dama tunatarwa ce, domin masu yin rikicin sun fi mu sanin matsalar da take cikin abin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kawo gyara. Amma game da mu mabiya, akwai takaici sosai mu mai da saɓanin da ke tsakanin malamai, duk da kyau ta baraka ce da za mu iya cewa ta samo asali daga ɓangaren malaman, domin da ba su soke-soken ba, da ba a faɗi abin da za a faɗa a kansu ba. To amma duk da haka, kada mu sake mu ganimanci saɓanin malamai, mu yi amfani da shi wajen faɗa cikin mutuncinsu. Misali, daga cikin malaman da aka samu saɓani, Sheikh Isa Aliyu Pantami, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, Sheikh Kabiru Haruna Gombe da ƙungiyar Izala a gefe ɗaya, da kuma ɗaya daga cikin malamai masu karantarwa, Malam Abubakar Afakallah, wanda ɗalibi ne a wajen Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Saɓanin Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto da ɗalibansa Malam Abubakar Malamai a gefe ɗaya, da Malam Murtaza Asada da malaminsa Malam Musa Lukuwa a gefe ɗaya. Duka waɗannan malamai ne na addini masu daraja, masu ilmantarwa. Saɓanin da suka yi aka samu ajizanci da ɗan adantaka suka bayyana, kalamai suka fito daga bakinsu, hakan baya lazamta a fada cikin mutuncinsu ko kuma a kuma wani ɓangare a goyi bayan sa a riƙa zagin ɗaya ɓangaren. Ba ƙaramin aibu ba ne ga ɗalibi ko mutum gama gari wanda yake bin mutane, kai ba malami ba ne, su kuma malamai ne, sun karar da rayuwarsu wajen neman ilimi, wajen hidimtawa addini. Baka san alaƙar su da Allah ba, ka riƙa zagin wani a cikin saboda shi a ɓangaren sa ya taɓa wani daga cikin malamai wanda ta fuskar daraja shi da shi kamar sa'anni ne, kai kuma waye kai ta fuskar daraja? Ta iya waɗannan malaman duk da wannan hayaniyar da suke, kowannen su yana da kusanci da Allah da zai daga hannu da Allah ya amsa. Don da ba ce ai malamai annaba ba ne, hatta sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama sun yi saɓani, har yaƙi an yi da makami tsakanin wani ɓangare da wasu saboda wata saɓani, wani saɓani, duk da yake ba akan duniya ba ne, akan addini ne, kan wani abu na maslaha da ta shafi addini da kowa ke ganin wannan shine zai ciyar da al'ummar musulmai gaba. Daga baya kuma kowa yana dama, aka zo aka nemi yafiyar juna. Wannan bai rage darajar kowanne daga cikin su ba. Da kai daga gefe zaka koma a matsayinka na ba kowa ba kana zagin su, sai ka shiga wuta, yayin da su kuma can suna can sun haɗe gidan aljanna, Allah ya yafe musu. To saboda haka kuskure ne kai a ɓangaren ka ka riƙe sabanin magabata a matsayin abin da zaka daga fadawa cikin mutuncin su. To da wannan nake nasiha ga sauran mabiya daga cikin masu kallo waɗanda ta yi ma ba ɗaliban ilimi ba ne, kawai suna bibiyar malaman ne suna fa'idantuwa da ilimin su. Mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu iya bakin mu da sanda saɓani irin wannan ya faru, mu yi fatan alheri ga duka, mu roki Allah ya yafe wa masu kuskuren cikin su, wanda kuma aka ba daidai ba Allah ya bashi haƙuri ya kuma daidaita tsakanin waɗannan malamai. Amma irin wannan abin da muke yi, ba shakka na zagin malamai da cin mutuncin su, muna rusa kanmu ne ta inda ba ma zato. Su malamai ne, mu kuma mu da wannan darajar ta ilimi. Kuskuren da suka yi, da mu da su mun yi tarayya gaba ɗaya a cikin wannan kuskuren, domin da mu da su duka ba ma'asumi ba ne, muna kuskure, amma sun fi mu daraja, sun ɗara mu ta fuskar kasancewar suna da ilimi, mu ba mu da shi. Amma ta fuskar kuskure da mu da su duk abu ɗaya ne. To idan har ka yadda kai ma kana kuskure kuma kana so a yi ma uzuri, me yasa ba za ka yi malamai uzuri a cikin abin da suka yi na kuskure ba? A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya gyara mana waɗannan matsaloli, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.